A janye wannan yajin aikin su yi saboda kar su kashe mutane. Sannan nasiha ta ta ƙarshe shine zuwa ga iyayen yara. Yara kan ba lalle suna da hankali da za su fahimci abin da ya kamata su yi ba, amma iyaye ya kamata su nutsu, su yi iya ƙoƙarin su wajen nema wa 'ya'yansu sana'a. Dan inda ana ganin cewa in kai digiri ka haye, to yanzu ko naɗe kafar wando ba kai ba, in kai digiri balle ka haye, ba kai komai ba. Mun ga yanzu professor ma ba komai ba ne. Professor ma bai iya biyan buƙatar kansa ba, ballantana taimaki wani. Don haka in za a tura 'ya'ya sana'a, a tura su sana'a. Da ne in ko neman aure ka je yi, ko ba ka aikin komai, aka ce yayi digiri, sai a ce yana da future ko da haka ake fada. To yanzu babu future. Duk daɗe wanda aka yi sai dai fece, ba zai iya fitowa ba. Ba wata future yanzu, sai dai fece a guje. Shekara 3 za ku kuna jiransa, ba abin da ya canza. Da haka ina jan hankalin iyaye, ko da ɗanka yana boko, ka nema masa sana'a, ya koyi sana'a, yana yin sana'a yana karatunsa. In bokon ta yi ruwa, rijiya, in ba ta yi ba, a barta a sadda kawai, shikenan. Allah ya mana jagora.